Mu sayi motoci, mu tara arziki. To kuma kada mu manta da zancen da manzon Allah ya gaya wa Aliyu dan Abi Talib, na ce la ay yahdiyallahu bika rajulan mi wahidan, ya ce khairul laka min humurin mi na'am. To da haka Allah ya shirye da mutum ta hanyar ka ƙwaya ɗaya ya fi duk waɗannan dukiya da kake tara. Kenan babu dukiya a duniya wacce ta kai darajar wani ɗan adam ya faɗi kalimatun shahada a sanadiyarka. Amma mafiya akasarin ba mu damu ba, muna kawai yin abin da muka ga dama, muna kallon ba mu da wata matsala. Saboda mafiya akasarin mutanen da ba sa fita harkar da'awa ba su ma san me yake faruwa a harkar addini ma a Najeriya ba. Wani abin da ya fi damunsa kawai harkar siyasa shine a zaɓi wane, kada a zaɓi me wane, da wanda ka ce a zaɓa da wanda ka ce kada a zaɓa, babu wanda addinin ka ya dame shi. Babu wanda zai iya fitowa wala Allah a cikin ya nuna maka irin gwagwarmayar da ya yi wajen jawo mutane zuwa ga addinin Allah. Lokacin da muka taso muna da 'yan samartakanmu ƙanana, in ana gaya mana abubuwa kan Sardauna, wallahi mukan ɗauka ma lokacin ko ƙarya ake mana. Amma na san za ku zama shaida da muka fara shiga cikin ƙauyukan cikin Abuja, cikin daji, wanda mu ma da muke Abujan da wahala muka shiga dajin. In muka je sai ka ji sun ce tun da Sardauna ya zo gurin na ya musulantar da su, wani musulmi bai ƙara zuwa ba. To me ya samu kuma waɗanda suka biyo bayan su, waɗanda suke kallon shi Sardaunan mutumin kirki ne kuma suna kallon a ci masa mutunci ma bai dace ba, me yasa su ba su ɗauki wannan hanyar ta yaɗa addini su kai ta gurin waɗanda ba su da shi ba? Mafiya akasarin inda muke shiga cikin wannan garin Abuja, mafiya akasari gurabe ne da Sardauna ya musuluntar da su, rashin masu karantarwa suka koma kiristoci. To mu kuma wayancan me suke yi? Shi kenan yanzu a ce mu ba mu da wani abin da ya rage sai dai wani abu daban. Ina kallon lokaci yayi da za mu taso ƙwanmu da kwarkwatanmu mu fita mu kira waɗannan mutanen zuwa ga addini na gaskiya. Wallahi suna buƙatar zuwanmu. Ko da kaga sun cutar da mu, sun zage mu, sun jefe mu, ai duk mutumin da ya jahilci abu ai adawa yake da ita. Ba su san mu ba ne. Wallahi da sun san gaskiyar da muka zo da ita, wallahi ba za su jefe mu ba. Da sun san alherin da muka zo musu da shi, da in muka zo runguma mu za su, saboda farin cikin saƙon da muka to masa da shi. Amma ba su sani ba. To kuma suna buƙatar mu mu sanar da su. Kuma waɗannan mutanen sun ɗauki lokaci cikin ɓata. Ba ka tunanin rana guda ɗaya kawai idan ka zo ka same shi ka ce ya shirya sai ya shirya. Ai ba a haka. Yadda kuke kallon arewacin Najeriya yanzu, ku duba wannan haɗaka da ake yadda take samar da musulmai. A samu 1,000 da 'yan kai, a samu 2,000, a samu 3,000, ana ta fita ana ta gwagwarmaya. Wallahi sai an gama samun waɗannan kaf, sai a zo a ce ana so a gina masallaci ko a ɗauki nauyin mai malami. Wallahi sai ka gani, Allah kada ya sa dai in ce fa buyi tallazi kafar. Sai ka ga mu kuma al'umma tamu wallahi wai wannan ma mun kasa. Waɗanda suke da dukiyar suna kallon mu. Wani ma gani yake kawai aikin banza kake, ka ƙyale ya kafircinsa, ka bar shi ya san dabarar da zai yi ya zaɓe shi ranar zaɓe kawai. To wannan shine matsala. Mu kuma muna tunanin wace hanya za a bi waɗannan al'ummar mu mai da su zama mutane. Arewacin Najeriya kenan. Muna magana akan Kano, yadda kaga Kanan haka in ka je Jigawa za ka gani, haka in ka je Katsina akwai, haka in ka je waɗannan garuruwa namu na musulmai akwai malamai. Kuma waɗannan al'umma ce take zaune a cikinmu, muka kasa kaiwa zuwa gare su. Wani ya taso daga uwa duniya ya zo ya canza musu addini, ya ɗauki wanda yake ruɓaɓɓe ya ɗauka ya ba su. To kuma kuna kallon ranar tashin alƙiyama waɗannan mutanen in za mu shiga aljanna ba za su ce a ɗan tsaya suna da bayani ba. Domin ka yi wa kanka hisabi kafin kai ma a maka mai hisabi. Waɗannan mutanen mun kyauta musu ko ba mu kyauta musu ba? Mutum a kusa da kai. Kwanan nan mun shiga ɗan rangi, har cikin Abuja nan mun shiga.
Wallahi za ka shiga cikin daji, kurmukusun daji, wallahi sai ka zo ka tar da 'yar Ingila ko ɗan Ingila a cikin dajin yana zaune, pastor ne. Ya gwammace duk wahalar da zai ci a dajin nan ya ci don ya kiraye su zuwa ga addininsa. Kai kuma kawai kana da damar da kullum za ka shiga gurin ka fito ka kwana a gidanka mai kyau, amma ba za ka iya zuwa ba. Ka ɗauki dukiyarka ka kai, ba za ka iya ɗauka ka kai ba, sai ranar mutuwa ka sai a fara ƙirga dukiyar da ka bari a duniya. Ina kalla ya kamata mu tashi. Kudancin Najeriya da kuke ta kallo, wanda wani yanzu zai rinka tashi shi kawai yana ta gabarsa, yana ta zage-zage, yana ta tsine-tsine. Su ɗin kansu jiran mu suke musu. Jiran mu suke. To kuma ka ƙi zuwa, kuma ka koma gefe guda kana zagensa. Suna nan suna zaune suna jiran mu. Jiran me suke mana shine mu zo mu kawo musu wannan addinin namu, mu kawo musu shi. Ban ce da kai idan muka je ba za mu fuskanci matsaloli ba, ita da'awa haka ta gada. Mutumin da bai fahimce ka ba malam za ka ɗauki lokaci, amma fa neman gaskiya yake ya rasa inda zai same ta. Kai kana dakon gaskiyan baka san inda za ka je ka juya ta ba. Suna jiran mu. Abin da muke buƙata wasu 'yan kuɗaɗe ne waɗanda ba su mana amfani a duniyar mu, ba su amfana mu a lahirar mu wallahi. Ita ce za mu nuna masa mu fita mu kira waɗannan mutanen ta hanyoyi na hikima. Udu ila sabila rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Wannan hikimar da wa'azi mai kyau ita ake buƙatar mu yi, sai mu ja waɗannan mutanen cikin jikinmu, sai su fahimci addini. Kada mu biya waɗanda ba addini ba ne yake gabansu. Mu musulmai ne, mu musulmai ne, mu abin da ke ba mu sha'awa musulunci. In kana so ka burge mu, ka burge mu da musulunci. Idan kana so mu rinka tinƙaho da kai, wallahi musulunci ka riƙe. Ba mu bambanta musulmi ko daga ina yake a duniya. Ba mu bambanta musulmi saboda yana da wata kala ko yana da wata yare ko yana wani ɓangare. Abin da ya fi damun mu shine musulunci, kuma da shi ake burge mu. Mu je mu samu jama'an, wallahi suna jiran mu. Nuna musu Allah, mu nuna musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu nuna musu kyawu na addinin mu, nuna musu yalwa wacce addinin mu take da shi da kuma wayewa. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu yi mamaki. Mu aje rowar wa mai yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Mu aje rowar da take damun mu ta zuciyar mu, mu danne ta, mu saba mata, to za mu samu falaha gurin Ubangiji. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wannan labarai da aka ba mu akwai farin ciki a ciki. Wayannan mutane sun jima suna ta gwagwarmaya, ya za a yi iyayensu su musulunta. Malamai ba ku mamaki, mu Allah ya mana ni'ima. Da yawa daga cikinmu na ana ba da labarin wani mamansa ta musulunta. Wannan fa da muke faɗa, da muke magana cewar mahaifiyarsa an je an mata wa'azi ta musulunta, shine fa limamin juma'ar na keti masallacin da muka gina. Kuma mutumin nan yana daga cikin wanda suke gwagwarmayar kai addini gurare, amma ya jima yana cikin damuwa. Mahaifiyarsa ita kuma me ba musulma ba ce. Ya yi iya ƙoƙarinsa, Allah Ubangiji ya masa laɗifi saboda bai karaya ba. Ya kira mutane aje, ya tattaro tawaga aje, ya ɗauko ya yi wannan ya yi, ƙarshe ya tattaro tawaga wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da fatahi ta hanyar su. Saboda bai abin nan ba. Malaminmu ne. To kai kuma mahaifiyarka musulma ce, mahaifinka musulmi ne, duk danginka ba ka da wani ba musulmi ba. Da haka ba kama san wahalar da wani yake fuskanta ba a rayuwarsa, da kwaɗayi da yake da shi da kuma tsoro. Yadda kake ƙaunar mahaifiyarka a ce kana kallonta tana kafirci kuma bayan da za ka yi da ita. Wannan ba ƙaramin ni'ima ce Allah ya masa ba ta musulunta. Ɗayan da muke magana kansa, Malam Umar, malaminmu ne ba.
Kuma duk mutumin da yake nan Abuja ai ya san Malam Umar a matsayin malami na Alƙur'ani. Kuma ɗaya ɗaya waɗanda a cikinmu nan wanda bai yi karatun Ƙur'ani gaban wa Malam Umar ba, saboda masani ne na Alƙur'ani, kuma mutum ne mai gwagwarmaya ta addini. Kuna gani tintini ni da shi mun tattaunawa ba ɗaya ba biyu ba, irin damuwa da yake da ita a rayuwarsa na mahaifiyarsa ba musulma ba ce. To shi ma yanzu cikin taimakon Allah tawa ta musulunta. Malamai mu taya su farin ciki, mu kuma mu ci gaba da wannan gwagwarmayar.